Za mu dawo ne mu ɗaura rayuwar mu akan daidai, mu ɗaura ta a inda za mu girba nan gaba. Gaskiya. Dan Allah, dan Annabi, yanda kuke yaɗa abubuwan da na yi na iskanci na batsa, dan Allah wannan ma ku yaɗa shi ya je duk inda zai je. Na daina da izinin Allah, na haƙura. Yanzu kar ku ga wai Hausawa kuna da wani mugun hali, kuna da baƙin rai, kuna da mugunta, kuna da mugun hasada. Wallahi ina ƙara faɗa, ina kuma faɗa, duk faɗin TikTok ba wanda ya isa ya ce wai in daina kaza kuma in daina shi, duk tunda ba wani ya kawo ni ba. Ba wani ya ce zo ki kafa kyamara ki ba, ba wanda ya kawo ni TikTok. Ni na kawo kaina, don haka baka isa kana TikTok ina TikTok ka ce wai in a'a, kawai na daina ne don Allah da manzansa da kuma darajar iyaye. Kun gane? Saboda duk wanda ya sani ya san irin gidan da na fito, gaskiya mu ba wannan ba tarbiyyar gidanmu ba ce. Ni ce dai na ɓata kaina ake ganin kaman kaza. To ka san da ciwo ko a ƙasan comment ɗinka a ce uwarka ta yi asara haihuwarka, da ciwo. Uwa fa bata aike mu fa mu je mu ba fa, mu muka sa kanmu. Ba daɗi, ba lissafi, ba komai. To shi yasa aka ce komai da lokacin shi. To tunani na yi, ya kamata a ce mutum yana girma yana daɗa hankali da tunani, ba wai ko da yaushe mutum ya zauna a guri ɗaya ba. Ba zai yiwu ba. Insha Allahu duk wani abu da kuka san ina yin shi na rashin daidai, rashin kunya, yaɗa biɗala, wani abubuwa da dai danganta dai ba tarbiyyar mu ba ta Hausawa, ko in ce dukka ɗan musulmi ba tarbiyyarsa ba ce a ce yana wannan abu. Haka ne. To insha Allahu ni da izinin Allah da ikon Allah na ajiye komai. Komai da kuka sani ina yin shi na ajiye shi. Ita rayuwar nan an ce kamun abu ya barka kai ka bar shi. To tun kamun TikTok ya bar ni, ya kamata ni in yi tunani in ajiye shi. Saboda wannan abubuwan babu fa'ida. Na farko da abin da ake nema a TikTok, ina ƙara faɗa, kuɗi, suna, na yi shi alhamdulillahi na samu a TikTok. Amma in aka lura da irin abubuwan da wannan wani na so wani bai so, don duk wanda abin nan da mutum yake na rashin daidai ya zo ya ce maka ai kana yin daidai, wala ba mai son ka ba ne, sai dai kai a lokacin kana gani shi ne yake son ka. Su kuma inda suke zagin naka suke gaya maka bai kamata ba, sai kaga kaman ƙin ka suke yi. A'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faɗakarwa nishaɗi sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A taƙaice dai sunana kowa ya sani, sunana Shalele. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Na san duk faɗin TikTok, ko in ce duk faɗin Arewa, in dai Bahaushiya ce ke ko kuma kai Bahaushe ne, ba wanda bai san Shalila ba. Haka ne. Ok. Yau na fito in yi magana duk da dai tun jiya na so in yi bidiyo. To gaskiya ni ban iya bidiyo ba, wallahi ban iya kafewa in yi bidiyo haka ba, amma ina ta so in koya. To ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace. Yau magana da zan yi a nan, ya kowa ya san irin abubuwan da nake yi a TikTok. Ba daɗi, ba lissafi, ba komai. To shi yasa aka ce komai da lokacin shi. To tunani na yi, ya kamata a ce mutum yana girma Yana daɗa hankali da tunani, ba wai ko da yaushe mutum ya zauna a guri ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Insha Allahu, duk wani abu da kuka san ina yin shi na rashin daidai, rashin kunya, yaɗa biɗala, wani abubuwa da dai danganta dai ba tarbiyyar mu ba ta Hausawa, ko in ce dukka ɗan musulmi ba tarbiyyarsa ba ce a ce yana wannan abu. Haka ne. To, insha Allahu ni da izinin Allah da ikon Allah na ajiye komai, komai da kuka sani ina yin shi na ajiye shi. Ita rayuwar nan an ce kamun abu ya barka kai ka bar shi. To tun kamun TikTok ya bar ni, ya kamata ni in yi tunani in ajiye shi, saboda wannan abubuwan babu fa'ida. Na farko, da abin da ake nema a TikTok, ina ƙara faɗa, kuɗi, suna, na yi shi, alhamdulillahi na samu a TikTok. Amma in aka lura da irin abubuwan da wannan wani na so wani bai so, dan duk wanda abin nan da mutum yake na rashin daidai ya zo ya ce maka ai kana yin daidai, wala ba mai son ka bane, sai dai kai a lokacin kana gani shine yake son ka. Su kuma inda suke zagin naka suke gaya maka bai kamata ba, sai kaga kaman kin ka suke yi. A'a, to su ne masoyanka. Na kuma lura, na yi lissafi, dole ne wani abin sai an ajiye shi. Kuma in Allah da ni duk wani abu da kuka sai ina yi na rashin daidai ba kyau, wallahi na ajiye shi da izinin Allah. Su ma waɗanda suke ƙoƙarin su sa kansu a cikin wannan hali, ya Ubangiji Allah kai ya jarabce su da yinsa. Dan ba jarabta ba ce zan ce, sawa kai ne. A'a, mu muka sawa kanmu, ba wai jarabta ba ne fa. A daina ɗaukan wai ƙaddara, a'a, wallahi sa kai ne. Yanzu ba gashi ba na haƙura, yanzu ni ba gashi ba na haƙura. Na so kuma ba wai don mutane ba, ba wai don wallahi ko ɗaya da a ce zan yi da na sani, da tun lokacin da bidiyo na ya fito, da a lokacin ya kamata in yi da na sani in aji. To ku lura ku Hausawa, duk abin da mutum yake yi, ku daina tuna hantarar shi, ku ga wai hantarar nan da wai musgunawa ne zai sa mutum ya daina. Ba shi ba ne wallahi. Kawai in Allah ya ce ga lokacin da zaka shiryun, kuma kai ka sa wa kanka lokacin zaka shiryun, wallahi kuna zaune zaunen ku za ku ga mutum ya daina abubuwan da yake yi. Kun gane? To ni ba wai don tsungunan, don ni da tsungunan mutane yana damuna ko kuma zagin su, gaskiya ko da yanzu ba haka nake ba. To ku lura, ba wanda na taɓa kafewa an duk faɗin TikTok, ba wacce aka fi kafewa a zaga a yi menene irina, kuma ba abin da nake ji. Kun gane? To da a wannan time ɗin da kuka zo kuka yi min ta a zage ni wannan, da a lokacin ya kamata kenan in bar. To kuka ga a lokacin ma nake tsaye akan ƙafafuna. Yanzu kuma da na yi tunani, na ga duk wani abubuwan fa, tunda menene, duk wani abu da ake nema alhamdulillah na riga na same shi, alhamdulillahi. To sai a haƙura, su ‘yan bayan su ma mu ƙoƙari mu jawo su a jikinmu, ba wai mu hantare su ba. Yanzu kar ku ga wai Hausawa kuna da wani mugun hali, kuna da baƙin rai, kuna da mugunta, kuna da mugun hassada. Wallahi ina ƙara faɗa, ina kuma faɗa, duk faɗin TikTok ba wanda ya isa ya ce wai in daina kaza kuma in daina shi, tunda ba wani ya kawo ni ba. Ba wani ya ce zo ki kafa kyamara ki ba, ba wanda ya kawo ni TikTok. Ni na kawo kaina, don haka baka isa kana TikTok ina TikTok ka ce wai in a'a, kawai na daina ne don Allah da manzansa da kuma darajar iyaye. Kun gane? Saboda duk wanda ya sani ya san irin gidan da na fito, gaskiya mu ba wannan ba tarbiyyar gidanmu ba ce. Ni ce dai na ɓata kaina ake ganin kaman kaza. To ka san da ciwo ko a ƙasan comment ɗinka a ce Uwarka ta yi asara haihuwarka da ciwo, uwa fa bata aike mu fa mu je mu ba fa, mu muka sa kanmu. Yanzu kamar ni, ai na san daidai, na san rashin daidai. Ni na san ba daidai din nake ba. Amma tunda ina sawa a raina akwai ranar da an aka ce ma shalelar ka fa kyamara ki, wala ban isa in yi ba, kamar yanzu da ya zo kenan. Yanzu in zaka aje min miliyan 1000 ka ce in zo in yi abin da na yi shi a baya, wallahi ba zan yi shi ba, na yafe. Kun gane? To ya kamata a ce duk wani mai iskanci yanzu, duk wani mai iskanci ya kamata a ce kana girma kana daɗa hankali ne, ba wai ko da yaushe ka zauna a guri ɗaya ba. Kun gane? Kuma tun da nake a TikTok ban taɓa yaƙinin bakin wani wai zai kama ni ba, da baki yana kama da ya kama ni. Ni bai kama ni ba wala, alhamdulillah. Abin da na yadda da shi, in uwa ta yi maka addu'a ba daidai ba, mahaifanka kenan ko wani ɗan uwanka na jini ciki ɗaya, shine aka ce wannan addu'a za ta, amma wai kai ɗan kwararo ɗan TikTok ka zo ka ce za ka tofa baki mai kwala, ba inda zai je, ko nan da bango bakin ka ba inda zai je. To shi yasa aka ce shi ciki mai haifa haifa ne, kai in ba za ka ce Allah ka shirya ba ya gyara mana, to kar ka tofa abu mara kyau a ciki. Don haka kowa kuka gan shi ba daidai ba, ku yi mai addu'a Allah ya shirye shi. Allah ka shirye shi, shikenan ta raba ka da kowa. To don Allah kuma daga ƙarshe ina neman yafiyar kowa da kowa, ina neman afuwa. Don Allah ku yi sharing ɗin bidiyon nan kamar yadda kuke yaɗa biɗala ta batsa na sikirin da kodin. Don girman Allah, don albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yaɗa wannan bidiyo ya je ko ina. Ni Shalele, da izinin Allah, duk wani abu da aka sani na rashin daidai na TikTok, wallahi na haƙura da shi, na yafe. Za mu dawo ne mu ɗaura rayuwar mu akan daidai, mu ɗaura ta a inda za mu girba nan gaba. Gaskiya. Dan Allah, dan Annabi, yanda kuke yaɗa abubuwan da na yi na iskanci na batsa, dan Allah wannan ma ku yaɗa shi ya je duk inda zai je. Na daina da izinin Allah, na haƙura. Tunda duk wani abu da ake yi a TikTok, alhamdulillah, na same shi. To ya kamata a ce na haƙura da shi tun kamun lokacin TikTok ɗin ta haƙura da ni. Don girman Allah ku yaɗa wannan bidiyon, don girman Allah, don girman Allah, don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yaɗa bidiyon nan ya je duk inda ya kamata, kamar yadda kuke yaɗa kalmomin da nake faɗa na batsa da komai. To wannan ma in ci albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ci albarkacin Musulunci, ka yaɗa, kai liking, kai sharing, kai comment. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina godiya masoya masu ba da shawarwari na dama na yan wa'inda suke jana a jiki ba su taɓa ƙyamata ba. Ina muku godiya, Allah ya bar zaman tare, Allah ya bar amana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan duk wanda ya san na mai ba daidai ba ya yafe min. Ni ma la duk wanda ya taɓa zagi na na mai ba daidai, wallahi na yafe mushi. Na yafe mushi, ni ma a yafe min. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ma assalama. Ina godiya, taku Shalele, fatan alkhairi da nasara a rayuwa. Na gode sosai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.